Rashin tuna mutuwa da rashin tattali domin ta tana haifar ma mutum da abubuwa guda biyu wanda suke jan kafan shi ya fada cikin wutan jahannama. Shine tulil amal, dogon buri. Duk wanda bai tuna makomansa, to abu ne mai sauƙi ya zama azzalimi a cikin al'umma, saboda bai tuna yaushe za a tsare shi, bai tuna ran da za a ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsai da su, ni Allah sai na tambaye su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani mutum da kafansa za ta ɗaga daga filin alkiyama har sai an masa tambaya ka abubuwa guda huɗu. Daga ciki sai an tambaye shi an umrihi fi ma afna, rayuwanka ina ka karar da ita, menene alakanka da bautan Allah, menene alakanka da littafin Allah? Babu wani sako da ke shigowa wayanka, ko baka taba zuwa makaranta ba, sai da ka san yadda aka yi ka koyi karatu da rubutu, da yadda kake aikawa da sako dai a gane, ko da kuskure a ciki sai ka tura buƙatar ka ta biya. Yau da za a tsare ka, littafin da aka saukar ma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 23 yana gwamawa da makiya a doron ƙasa, sanadiyar littafin ya iso gare ka aka fasa masa goshi, aka karya masa haƙora, jini ta goshi, jini ta baki, aka kore shi daga mahaifansa don kai ɗinnan ka tsira ka samu rahaman Allah. Yau ya alaƙanka da littafin? Na farko ma ka iya karanta shi? Saƙo ne Allah ya aiko ma a ciki, ka iya karanta saƙon? Umarni aka yi ma a ciki, ka fahimci abin da ake umurtanka? An hana ka wasu abubuwa, ka fahimta an hana ka, ka hannu? Ko littafin ya yi gabas ka yi yamma? Kullum kana farin cikin dukiyanka ta ƙaru, amma baka taɓa la'akari da fahimtar littafin Allah a tare da kai ba. An haifi mutum shekaran shi 20, 25, 30 a cikin musulunci, ba musulunta yi ba, a musulunci aka haife shi, amma wallahi bai da izifi 30 na littafin Allah a ƙirjin shi, la karanta shi wala haddansa. Kana da bakin fitsara da iya zagin jama'a da iya kasuwanci, duk yadda za ka kwantar da wani ka samu kuɗi ka sani, amma baka iya karanta littafin Allah ba. Kuma wai a haka duhun kabari ne a gabanka, kuma wai a haka Allah zai tashe ka fa tsirara, mala'iku suna tare da kai, kuma sai an tambaye ka game da wannan littafin. Musulmi ne kai, ya aka yi ka iya sanin kyakkyawan mace ka aura? Ya aka yi ka iya zaɓen makanka gida har birkila ya kuskure ka gyara mai, kana faɗa don ka gyara duniyanka, amma ka kasa gyara kabarinka da aljannanka?